A wani bincike da aka gudanar, an gano cewa rabin al'ummar duniya mata ne, amma duk da yawan nasu, ƙasa da kaso 1 ne na kuɗaɗen da ake hada-hadar kasuwanci a duniya da kamfanoni suke mallakin mata. Majalisar Tattalin Arzikin Duniya ta ce, duk da cewa ƙasashen nahiyar Afirka na yunƙurin baiwa mata damar a dama da su, har yanzu da sauran aiki a gaba. Ga fasarar rahoton Anita Powell.
Molemo Votosa ta samu kanta ne a masana'antar girke-girken ƙasaita da maza suka mamaye. Tana ɗaya daga cikin mata ƙalilan gwanayen girki a wasu manyan otal-otal a Afirka ta Kudu, kafin ta buɗe nata gidan abincin. Duk da abinci iri daban-daban da kuma ƙoƙarin inganta su, matsalar wariyar jinsi na kawo mata cikas. Ga mai girki Mo, kamar yadda ta fi so a kira ta, matsin lambar maza ya sa ta kan ɓuya.
So when service becomes so busy, they really
Ta ce, a lokacin da aiki ya yawa, sai su riƙa ture ni gefe ɗaya, saboda suna ganin ni ba zan iya yin sauri-sauri kamar su ba, sai su riƙa ɗauke abincin da sauri. Ina tsammanin wannan ne ya sa na yanke shawarar zama mai girke-girken abinci irin su taliya da makaroni, a maimakon kawai zama gwanar dafa abincin alfarma, saboda ina gani komawa dafa abinci kamar taliya ya bani damar kaucewa dukkan waɗannan mazajen, kuma ina yin aikina da kyau ba tare da sun takura ni ba. Yankin kudu da Sahara na Afirka yana ɗaya daga cikin wuraren da aka fi samun mata 'yan kasuwa a duniya, amma duk da haka matan ba sa samun tallafin kuɗi. Ƙungiyar We Connect International mai zaman kanta na taimakawa ta hanyar haɗa sana'o'in mata da masu sayan hajjojinsu da kuma shiryawa mata tarukan bita.
We need women and men to be in
Ta ce, muna buƙatar mata da maza a sana'armu. Muna buƙatar su jajirce kuma su taimaka wajen samar da mafita ga matsalolin da muke fuskanta. Kuma mata na da ƙwarewa ta musamman saboda abubuwan da suka gani a rayuwa, da samar da mafitar wanda a halin yanzu ba sa samu. Saboda haka, amfanin kowa ne a samu daidaito tsakanin mata da maza don cimma mafita. Kuma mata masu sana'o'i kan samar da mafita da maza suka daɗe suna kawar da kai daga ita. Kamfanin ɗinki na Belikazi Nkala na ɗinka kayan aiki na injiniyoyi mata da masu haƙar ma'adinai. Ta ce ba don gayu ake yin kayan ba kawai, suna da mahimmanci ga kare lafiyarsu.
Everything about the workwear tends to be oversized.
Ta ce kayan da ake yi domin mata suka yi musu yawa a jiki, saboda ana ƙoƙarin rufe wannan ɓangaren jikin ne ko kuma wancan. Don haka yana da mahimmanci ga kula da lafiyarsu a ɗinka musu sutura da za ta yi musu cif-cif a jiki don yanayin wajen aiki. Alal misali, a wurin haƙar ma'adinai, ba a son wani abu ya kama rigar. Sa'an nan wani abu yana iya faruwa da zai yi barazana ga lafiya a wajen aiki. Ga mai dafa abinci Mo, zuba jari abu ne mai kyau ga sana'o'in mata.
We're able to run households. I mean,
Ta ce, muna iya kula da hidimar gida, wato maganar gaskiya. Za ki iya zuwa gida, ki tabbatar cewa an gama abincin dare a kan lokaci, sannan ki tabbatar da cewa yara sun ci abinci, sun yi wanka, sun yi barci da dai sauransu. Idan har zan iya tafiyar da al'amuran gida bayan na yi ne a wajen aiki, ta yaya za a cire ni daga harkar kasuwanci? Ba wai tana son kasuwancin ku ne saboda matsayinta na mace ba, a madadin haka, ta ce don ta nuna hujjar ƙwarewarta ne kurin. Ku kalli pizza ɗinta.